Musulunci ba a cewa wai a haɗa kai, a'a, haɗin kai dole zama akan gaskiya ne. Babu dama wani na kan barna, wani na kan daidai, a ce a rufe barnan a zo a haɗu. Zai haɗu? Ba zai haɗu ba. Amma a tantance abinda wane yake kai tsakani da Allah addini ne. Idan addini ne, me dalili akan addini ne? In ba dalili, to ya bari. Wannan shine ma'ana ta kalmar shahada, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Idan mutum zai musulunta, sai a ce ya zo ya karɓi kalma ashhadu an la ilaha illallah. Zai ce ya shaida, na shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah, wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, na kuma shaida Annabi Muhammadu manzon Allah ne. Matsalar shine waɗannan kalmomi ba dukkan wadda suke ta'amuli da su suka fahimce su ba. Idan mutum ya ce ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, na shaida Annabi Muhammadu manzon Allah ne, to ma'anan manzo, ma'anan ar-rasul shine manzo, ma'anan manzo shine ɗan aike. Saboda ka cewa da kake yi ka shaida cewa Annabi Muhammadu manzon Allah ne, da Hausa kana cewa ka shaida Annabi Muhammadu ɗan aiken Allah ne, Allah ne ya aiko shi. To babu dama ka riƙe wani abu da sunan addini kuma abun baya cikin aiken da aka aiko shi. Tunda ka ce ka yarda ɗan aikin Allah ne, kenan Allah ne ya aiko shi da addini zuwa gunka. To yaya za a yi kuma ka riƙe wani abu kuma baya cikin aikan? Zai yiwu? Shi yasa al-Imamu Malik yake cewa duk wanda ya ƙagi wata bidi'a kuma yake riya bidi'ar nan mai kyau ce a yi ta, to kamar yana tuhumar Annabi ne da ha'inci. Domin dole a samu ɗayan biyu, ko dai an aiko shi da wannan bidi'an ya ƙi ya faɗa, ko kuma ka yarda wannan bidi'an ba ta cikin aiken da aka aiko shi. To yanzu wanda ya zo da wannan bidi'an dole ka yarda shi ma an aiko shi ne. In ba aiko shi ba, kaga kuma ba zai zama addini ba. Saboda ka matsalar addini matsala ce da take da sauƙin fahimta. Mu musulmai, annabinmu shine Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam. Wa aka aiko ma al'ummar? Annabi Muhammadu. To duk girman waliyi dole ya zama abin da zai yi daga jakar Annabi Muhammad ya same ta. Tunda ko shi waliyi ne, shi ba manzo ba ne. Ko shi shehi ne, amma Allah bai aiko shi ba. Yanzu abin da Allah ya aiko yana cikin jakar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka in malami ya riƙa, shehi ya riƙa, waliyi ya riƙa, to riƙan walittakan shine a ga yana zaƙulo aike ayyuka daga saƙon Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Jama'a, muna fahimta? Shi yasa Sayyidina Abubakar wali ne na gaskiya, bai taɓa fita daga cikin aikin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Sayyidina Abubakar ya bauta ma Allah ne da aikin Annabi Muhammad. Sayyidina Usman ya bauta ma Allah ne da aikin Annabi Muhammad. Sayyidina Aliyu ya bauta ma Allah ne da aikin da aka aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To duk musulmin gaskiya da haka yake bauta ma Allah. To idan an ce a haɗu akan gaskiya, shine wannan abun da kake yin ba daidai ba ne. Tunda ba daidai ba ne, baya cikin addini, a bashi. Shi addini ba a ƙirƙiro shi da ya kamata. Sayyidina Ali ya ce inda akwai ya kamata a musulunci, ya ce to idan an zo shafa akan kofi, ƙasan ya kamata a shafa ba sama ba. Mutum yana taka kofinsa, amma aka ce in zai yi taimama, in zai shafa, ya shafi saman. Kaga da hankali ake yi, ƙasan da yake taka dottin da a share. Shari'a ita ce a share sama. To kai me naka a ciki? Babu. Jama'a, mun fahimta? To da wannan matsalar ake samun ababa sabbi a cikin addini. Waɗannan sabbin ababa idan sun shiga addini, sai kuma daga baya a mai da su tsoffi, sai a ce ai tsoho ne. Duran da aka ce a kau da shi, sai a ce to abin da tuntuni ake yi. Yanzu nan ai a cikin masallaci muke, akwai yadda ake shiga masallaci. Annabi ya ce da kafan dama. In ka shiga da kafan hagu kuskure. Yaya za a tsaya sahu?
Yayi za a yi zaman tahiya? Zama ta ɗaya da ta biyu kowace akwai yadda ake yin ta. Babu dama kawai don an zo tahiya ka zauna yadda yake maka daɗi. Idan ka zauna, hannunka a ina za ka ajiye, an koya ma. Idan ka zo kabbaran harama, ɗaga hannunka yayi da ka yi, an koya ma. So ba kai ne za ka dinga yin abun da kanka ba, tun da addini ne. Dole ka nemi yaya wadda ya zo da saƙon ya zo da wannan aiki. Jama'a, muna fahimta? Malam ya ce, wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, ijtama'u ala alhaq wa lam yatafarraqu anhu wa lam yakhtalifu fihi, ha'ula'i hum Ahlus sunnati wal jama'a. Malam ya ce waɗannan su ne Ahlus sunna wal jama'a. Sun riƙe sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam gamgam, sun riƙe hanyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa suka tafi akai, sannan kuma sun haɗu akan gaskiya. Amma wallazina tafarraqu, alladhina farraqu dinahum wa kanu shi'an, amma waɗanda suka rarraba, farraqu dinahum, suka karkasa addininsu, wa kanu shi'an, suka zama ƙungiya ƙungiya. Na daga cikin abin da musulunci ke faɗa da shi, duk wani abu da zai zama dalili na raba kan mutane. Yanzu ba muna magana akan haɗu akan gaskiya ba? Wannan shine addini. Duk wani abu da za ka zo da shi wadda zai iya farraka kan mutane akan gaskiya, to wannan abun sabon Allah ne. Alladhina farraqu dinahum wa kanu shi'an. A wani gu Allah ce kullu hizbin bima ladayhim farihun. Kowace ƙungiya tana alfahari da abun da take kai. A zo a haɗu akan gaskiya. Me gaskiya? Gaskiya shine addini. Gaskiya shine addini. Ba kuma da a haɗu akan gaskiya don wani malami ko don wata ƙungiya ba, za a haɗu da gaskiya ne don aike ne na Allah. Jama'a, muna fahimta?